يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun tafsirin littafi mai tsarki wanda ake gabatarwa a duk ranar Juma'a tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Mansur Khalid Tsageru ke karanto ayoyin Alkur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يا
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي: تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فأنبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Muna yin tafsirin Alkur'ani mai girma a rana irin ta yau. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma idan ka faro daga sama. Makon da ya gabata mun aje karatu a ƙarshen aya ta 47. Da haka a yau za mu tashi a kan aya ta 48, faɗin Allah ta'ala: wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi, fahkum bainahum bima anzalallah wa la tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum, fastabiqul khairat, Ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi taktalifun. Al-imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala a tafsirinsa ya ce lamma zakara ta'ala taurat allati anzalaha ala Musa kalimuhu wa madahaha wa athna alaiha wa amara bittiba'iha. Bayan da Allah ta'ala a ayar da ke baya ya ambaci littafin attaura wadda ya sabkar ga annabinsa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda kuma Ubangiji ta'ala ya magana da shi, ya yabi attaura, sannan ya ce abita, ya ce abita. Bayan ya ambaci attaura sai kuma ya zo ya ambaci injila, ita ma ya yabe ta, ya kuranta ta cewa littafi ne wanda ya sabkar ga annabinsa kuma bawansa, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat, sai ce wa atainahu al-injila fihi hudan wa nurun wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Kun ga an yaba an yaba injila. To bayan da ya yabi at-taura, ya yabi injila, to kuma sai yanzu Allah ta'ala zai yabi littafinsa na ƙarshe wanda ya sabkar ga annabinsa na ƙarshe, shine alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilaykal kitaba, kuma mun sabkar maka kai Annabi Muhammad alkitaba da littafi. Me alkitab a nan shine suka ce alƙur'ani. Ga Allah ta'ala shi ya sabkar da alƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bil haqqi, mun sabkar da shi da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma shi alƙur'anin yana gaskata littattafan da suka rigaye shi. Waɗannan littattafai ne suka rigaye shi? Shine at-taura da injila. Da alƙur'ani ya zo ya gaskata su, bai ce ƙarya ba ne ba su, ya yi confirming cewa ai littattafai ne daga wajen Allah, Allah ta'ala ne ya sabkar da su. Da haka ya gaskata su cewa sabkakku ne daga wajen Ubangiji ta'ala. Shine musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan. Sannan kuma shi alqur'ani muhaiminan. Me muhaiminan a wannan ayar? Malamai sun yi saɓani wajen fassara kalmar muhaiminan. Sufyan Thauri wa gairihi da waɗansu daga cikin malamai sun yi ruwaya daga Abi Ishaq, daga At-Tamimi, daga malaminsa Abdullahi dan Abbas, wanda kun san Abdullahi dan Abbas ana kaddamar da shi a wajen fassara alkur'ani a cikin sahabbai. To shi yake cewa ma'anar muhaiminan ay mu'taminan alaihi, amintacce kenan. Allah ta'ala ya saukar da alkur'ani wanda yake gaskata littafan da suka rigaye shi, wa muhaiminan sai ya zamanto kenan kuma amintacce ne daga wajen Allah. Allah ya amintu da alkur'ani cewa shine ya saukar da shi. Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara cewa abin da muhaiminan take nufi shine ay mu'taminan. Aliyu ibn Abi Talha shi ma ya samo daga Abdullahi dan Abbas, Allah madaukin sarki ya kara masa yarda. A wata ruwaya ya ce al-muhaimin ay al-amin, amintacce. Haka alqur'ani amintacce ne daga wajen Allah ta'ala. Qala Abdullahi dan Abbas yake cewa alqur'an aminun ala kulli kitabin qablahu. Alqur'ani littafi ne wanda yake amintacce, ma'ana ya amintu da dukkan littafan da suka rigaye shi. An samu ruwaya daga Ikrima da Sa'id ibn Jubairin da Mujahid da Muhammad ibn Ka'ab da Atiya da Al-Hasan al-Basri da Qatada da Ata'ul Khay al-Khurasani da Suddi da Ibn Zaidin nahu zalika, su ma duk sun faɗi cewa al-muhaiminan yana nufin al-amin. To kaga wannan magana ta farko kenan. A Ibn Jurayj Yana cewa alqur'anu aminun alal kutubil mutaqaddima qablahu. Alqur'ani littafi ne amintacce wanda yake amintar da littafan da suka rigaye shi. Yana cewa su ma amintattun littafai ne daga wajen Allah ta'ala. Da haka fa ma wafaqahu min hafa huwa haqqun. Duk abin da ya dace a cikin waɗancan littafan ya dace da alƙur'ani to gaskiya ne. Wa ma khalafahu minha fa huwa batilun. Sannan an samu magana ta biyu. Magana ta biyu shine waɗansu malamai suka ce abin da almuhaimin take nufi shine shahidan. Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan a wani lokaci. Haka Mujahid da Qatada da Suddi da Aufi duk sun yi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, ya ce ai hakiman alama qablahu min al-kutub. Waɗannan su ne manganu guda uku, kuma dukkanin suna koma ga Abdullahi dan Abbas. Magana ta farko suka ce amin ake nufi. Magana ta biyu suka ce ana nufin shahid. Magana ta uku kuma suka ce hakiman, ma'ana shi alkur'ani shine mai hukunci akan littafan da suka gabace mu. Ibn Kasir bayan ya kawo waɗannan manganin sai ce duka dai manganin suna koma zuwa ga abu ɗaya ne, da ka ce aminun, da ka ce shahidan, da ka ce hakiman, duk ma'ana ɗaya ce. Maganganu ne wanda suke mutaƙaribai ne, sun yi kusa da juna ta fuskar ma'ana. Da haka almuhaimin ya tazammanu hadha kullihi, ya tattaro duka waɗannan abubuwan da aka fassara. Fa huwa aminun wa shahidun wa hakimun ala kulli kitabin qablahu. Da haka zaka ce muhaimin tana nufin amin, amintacce ne ga littafan baya, shahidan mai shaida ne akan littafan da suka gabata, sannan kuma shine mai hukunci akan littafan da suka riga. Duk zai iya ɗaukar wannan ma'anar. Shi ya sanya Malam Abubakar Gumi a nan Raddul Azhani da ya kawo muhaiminan sai ce shahidan. Alƙur'ani shaida ne cewa waɗancan littafai da suka gabata a Taura da Injila gaskiya ne, Allah ta'ala ne ya saukar da su. Alƙur'ani shi yake ba da wannan shaidar a kansu. Mun gane? Fahkum bainahum bima anzalallahu. Da haka ya kai annabi, fahkum bainahum, kai hukunci bainahum a tsakaninsu. To a tsakanin suwa? Waɗansu malamai suka ce baina ahlul kitab, tsakanin ahlul kitab, tunda kun ga ayoyin suna magana akan wane ne? Suna magana akan ahlul kitab ne. Ba har can baya ba aka ce an ba manzon Allah zabi, in sun zo kotun sa in ya ga dama ya musu hukunci da alkur'ani, in ya ga dama ya ce su tafi, ba zai yi hukuncin ba, an ba shi zabi. To sai waɗansu malamai suka ce tunda ana magana akan ahlul kitab ne, nan da Allah ta'ala ya ce fahkum bainahum, ai baina ahlul kitabi kenan, tsakanin ahlul kitab kai hukunci a tsakaninsu da wan bima anzalallahu, da abin da Allah ta'ala ya sabkar maka kai annabi. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka yadda ya kai annabi ka bi soye-soyen zuciyarsu. Waɗansu malamai kuma suka ce a nan da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fahakun bainahum bima anzalallahu, ai fahakum ya Muhammad bainan nasi. Suka ce a ba ahli kitabi kaɗai ake nufi ba, ana nufin dukkan mutane, larabawansu da baƙaƙen fatarsu ko da waɗanda ba larabawa ba, ummiyansu da kuma ma'abota littafinsu kenan, ahli kitabi da ma wanda ba su da littafin, kai musu hukunci bima anzalallahu ala ilaika, da abin da Allah ta'ala ya sabkar maka kai annabi, fi hadal kitab al'azim, a cikin wannan littafi wanda yake mai girma, shine alqur'ani. Allah ta'ala ya ce wala tattabi, kada ka bi ahwa'ahum, soye-soyen zukatansu. Me soye-soyen zukata? Shine duk abin da ba alqur'ani ba, ya zama son zuciya kenan. Mun gane? Kada ka bi wannan, kai hukunci da su, ka ba alkur'ani kai musu hukunci. Wannan ya kenan cewa duk lokacin da za a yi hukunci, to me ya kamata a yi hukunci da shi? A yi hukunci da littafin Allah, alkur'ani. Haka Allah ta'ala ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma haka ya kamata musulmi su kasance. Kamata ya ce duk kotunanmu na shari'ar musulunci suna yin hukunci ne da littafin Allah 100%. To wannan shi zai kawo ma al'ummar sauƙi da kuma rahama.
To amma a ce ga littafin Allah kuma a ɗauko wani tsari wanda ba shi ba a ce da shi za a yi aiki, to wannan kuma matsala ce kuma kuskure ne. Mun gane? Shi ya sanya duk waɗanda Allah ta'ala ya ba jagoranta al'umma, to wajibi ne su ga sun yi iyakar abin da za su iya yi don su ga cewa an yi hukunci da littafin Allah a bayan ƙasa. Wannan amana ce akan shugabanni. Shi ya sanya ita wannan shari'ar da ake yi a jihohi, musamman jihohin arewacin Najeriya, da yadda kake ganin ba ta da wani tasiri, to da babu gara ita ɗin. Domin in aka ce ga doka an yi ta, sai dai ba a yin aiki da ita ne, to ya fi a ce babu dokar. Yanzu da ranar da aka samu wani mutumin ƙwarai na Allah ya zama gwamna, zai ce akwai dokar dama, ba shi zai yi ba, sai ya ɗauko ya ce a zuwa aiki da ita, sai ya ɗauko sai a ɗabbaƙa ta. Amma idan aka samu dama marasa kishi, to sai su ta kallanta, sai su ki ɗabbaƙa ta. Mun gane? To kamar yadda ake ta bayani, mu a nan jihar Katsina matsalar da aka samu shine da su kotunan shari'a suke ƙarƙashin high court. A ga wannan matsala ce babba wadda ya kamata a ce an gyara ta. Amma kamar yadda muka ce, a ce dai akwai dokar ya fi a ce babu. Wata rana, duk ranar da Allah ya kawo wani jarumi mai kishin addini, sai ya tsare ya ce sai an yi aiki da ita. Allah ya nuna mana haka din. Don haka hukunci fa hukum bainahum bima anzalallahu wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqi. Ka karkace ka bi son zuciyarsu, amma ja'aka, ka bar abin da ya zo maka, min alhaqi, na gaskiya, shine abin da ke cikin Alkur'ani. Ashe duk lokacin da aka aje Alkur'ani aka yi aiki da wani abu wanda ba Alkur'ani ba, to an saki gaskiya ne, an bi abin da yake ba gaskiya ba. Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Likullin ay ayyuhal umam, ya ku al'umomi wanda suka gabata da na yanzu. Likullin, ga kowace al'umma ko ga kowane annabi, ja'alna minkum shir'atan ay shari'atun, mun sanya mai shari'arsa, wa minhajan, sannan mun sanya mai manhajinsa, ay tariqan wadihan fid dini, mun sanya masa wata hanya wadda take mabayyaniyar hanya a cikin addininsa, yamshuna alaihi, wanda ya kamata ya hauye tafiya a kanta. Don haka kowane annabi da ya zo, to ya zo da shari'o'insa. Shi ya sanya a za a iya yiwuwa, zai iya yiwuwa a samu bambanci tsakanin shari'ar Annabi Musa da ta Annabi Isa. Zai iya yiwuwa a samu bambanci tsakanin shari'ar Annabi Muhammad da shari'o'insu. Saboda Allah cewa likullin ja'alna, kowanne ɗaya daga cikinku to mun sanya masa shari'atan wa minhaja, mun sanya mai shari'arsa, mun kuma sanya mai tsarin tafiyar da al'amuran rayuwarsa na addini. Da haka akwai bambanci tsakanin wannan annabin da wancan annabin. Akwai ma hukunce-hukuncen da Allah ta'ala ya keɓance wannan al'ummar ne kaɗai da su. Duk al'ummomin da suka gabata tun da kan Annabi Nuhu, Allah ta'ala bai sanya musu irin wannan ba. Kamar taimama, kun ga taimama, al'umma Annabi Muhammad ne kaɗai ke da taimama a cikin addini. Shine idan mutum bai samu ruwa ba, ya yi taimama da ƙasa. In bai samu, bai da lafiya, bai iya taɓa ruwa, ya yi taimama. Amma addinin Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Dawud, Annabi Suleiman da dukkan sauran annaba babu taimama. Dole sai ka yi mi? Sai ka yi alwala. Kamar cin ganima, in an yi jihadi an samu ganima, a kasa a ba sojoji, wannan shi ma a shari'ar Annabi Muhammad ne kadai. Amma duk sauran addinai, duk sauran annabawan da suka gabata, a shari'o'insu babu cin ganima, babu cin ganima. To wani lokaci kuma za ka samu wani wurin kuma shari'ar ta zama bai ɗaya, kamar azumi. Allah ta'ala ya gaya mana Alƙur'ani cewa kowace al'umma ya sa mata azumi. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Malamai suka ce duk al'ummar da aka yi tana da mi? Tana da tsarin yin azumi a cikin ibadarta. Mun gane? Don haka Allah ta'ala ya sanya mu kowane annabi da irin shari'o'insa, amma kuma a wajen aƙida kuma annabawa duka aƙidarsu iri ɗaya ce. Shi yasa ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula ani ibudullaha wajtanibu dagut. Shine aqidar duk wani annabin da Allah ta'ala ya aiko, abota ma Allah shi kadai, Kada haɗa shi da abokin tarayya. Wannan aƙida iri ɗaya ce. Aƙidar Annabi Musa ita ce aƙidar Annabi Isa, ita ce aƙidar Annabi Muhammad, ita ce aƙidar dukkan annabawa. Amma a wajen shari'o'i ne ake bambanta. Mun gane? Sai Allah ta'ala ya ce walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya so. Ashe kun ga Allah yakan so, Allah kuma yakan ƙi. Don haka yana daga cikin siffofin Ubangiji akwai mashi'a ta Ubangiji. Allah yana son waɗansu abubuwa, waɗansu abubuwa kuma ya ƙi su. To da Allah ya so, walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahidatan, da Allah ya so sai ya sanya ku ku zama al'umma guda ɗaya, tun daga kan Annabi Nuhu har kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku zama ala shari'atin wahida, akan shari'a ɗaya. Walakin sai dai Allah bai sanya ku haka ba. Farraqakum, Allah ta'ala sai ya kararraba ku, liyabluwakum fi ma atakum, dan ya jarabta ku ya ga suwane ne wanda za su yi masa biyayya a cikin abin da ya baku mina shara'i, na shari'o'i al-muktalifa wanda yake sun sha bamban. Liyanzura al-muti'a minkum, dan ya ga wane ne zai masa biyayya, wal asi, wane ne kuma zai saba masa. Fastabiqul khairat ay sari'u ilaiha. Allah ya ce fastabiqu alkhairat, ku yi rige-rige wajen riskar alkhairai. Ay sari'u ilaiha, ku yi maza-maza ko ku yi rige-rige ilaiha zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi. Inda ka ji an ce kaza ana yin kaza na alkhairi, to a gana competition, wannan yana ƙoƙarin ya riga wancan, wannan yana ƙoƙarin ya riga wancan. Kamar yadda sahabbai radiyallahu anhum suka kasance, haka sahabbai suke. Kullum ƙoƙarinsu shine suna ƙoƙarin su yi rige-rige ne wajen ayyuka na da'a. Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya tsaya ya lura cewa duk lokacin da manzon Allah ya ce a taimaka ma addini da dukiya, sai na Abubakar yana kawo dukiya mai yawa. Kullum sai ya ga shi abin da yake ba da bai kai na Abubakar ba. Sai yana cewa a cikin ransa, to kun ga wannan mutumin, wannan dattijan, sai na wuce shi. Duk ran da manzon Allah ya ce a ƙara kawo gudunmawa, to sai na wuce shi. Ana nan sai manzon Allah ya ce a kawo gudunmawa za a taimaki addini. Sai Umar ya tafi gida ya raba dukiyarsa rabi. Ya ce to in dai na kai rabin dukiyata, duk abin shi na san yau sai na wuce shi. Sai ya kawo rabi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga dukiyata na rabi na kawo. Sai ya koma gehe guda kawai ga Abubakar kuma me zai kawo. Abubakar na shigowa da dukiya ya ce, ya manzan Allah, ni kuma ga dukiyata gabaki ɗaya na kawo. Ce to wannan dattijan ban kawo shi. To kaga fastabiqul khairat din kenan, ai rige-rige wajen aikata ayyuka na alkhairi. Allah ya sa mu cikin masu rige-rigen aikata ayyuka alkhairi. Allah ta'ala ya ce ilallahi marji'ukum jami'an, ya ku mutane ku sani, ilallahi marji'ukum, makomarku ga Allah ne fa take, jami'an gabaki ɗayanku, bil ba'th, ta hanyar tayar da ku. Fayunabbi'ukum bima kuntum taktalifun, idan kun koma ga Allah to kuma Allah ta'ala zai ba ku labari bima kuntum fihi taktalifuna, dangane da abin da ya kasance kuna yin saɓani a kansa, min amrid dini, na al'amura na addini. Wa yajzi kullam minkum bi amalihi, kuma Allah ta'ala zai yi sakayya ga kowane ɗaya daga cikinku bi amalihi, da abin da ya aikata. Da shi Allah ta'ala zai yi wa mutum sakayya. Allah ya samu dace. To bayan nan sai Allah ya ce
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa anihkum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayk Fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'di dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Allah mai girma da doka ya ce wa anihkum bainahum bima anzalallah. Kun ga wannan ta'akidi ne Allah ya domin ai a baya me yake cewa? Fahkum bainahum bima anzalallah wala tattabi ahwa'ahum. Kai musu hukunci da abin da Allah ya sabkar maka, kada ka bi soyayyen zukatansu. Sai Allah ya ƙara emphasizing, ya ƙara yin ta'akidi akan wannan hukuncin ko akan wannan umarnin. Allah ya ce wa anihkum bainahum, ka fayi hukunci a tsakaninsu, bima anzalallahu, da abin da Allah ya sabkar maka, shine mai shine alqur'ani. Wala tattabi ahwa'ahum, karfa ka bi sauye-sauyen zukatansu. Wahdharhum, ka ji tsoro, an yaftinuka, kada su fitine ka, ayyadulluka, su batar da kai, an ba'd ma anzalallahu ilayka, daga bin wani sashe na abin da Allah ta'ala ya sabkar maka. Ka ji tsoron haka, da kar ka bi son zuciyarsu, ka bi addinin, ka bi abin da Allah ta'ala ya sabkar maka 100%. Kada ka yadda ka bi son zuciyarsu, domin in ka bi son zuciyarsu to za su fitine ka. Menene fitina a nan? Shine su batar da kai an ba'di ma anzalallahu, daga bin wani sashe na abin da Allah ta'ala ya sabkar zuwa gare ka. Ashe kun ga wannan ya nuna mana cewa in za a yi shari'a ko za a bi abin da Allah ya sabkar gaba ɗaya ake bi, ba a yadda a bar wani sashe a ƙibinsa ba, a za a bisa ne 100%, saboda tsari ne na Ubangiji ta'ala, ba a zaɓe. Shi ya sanya lokacin da ka zaɓi wani ka bar wani, to malamai suka ce kamar ma baka bi ɗayan ba ne ba. Shi dokokin Allah gaba ɗaya ake bin su. To kuma wannan yana daga cikin makircin da Turawa suka yi lokacin da suka zo suka cinye mu da yaƙi, suka ci daular musulunci da yaƙi, suka karya ta, suka ɗora tsari irin na mulkin su. To duk sai suka bi tsarin kotunan musulunci wanda a lokacin shi ake yi, sai suka lalata shi. Daga baya sai suka zo suka cire wani abu, suka bar wani abu. Sai zamanto a da kotunan mu ba sa yin haddi, sai aka bar abin da ya shafi mu'amala. Duk abin da ya shafi mu'amala, abin da ya shafi auratayya, abin da ya shafi ciniki, duka an yadda a yi aiki da abin da Allah ya ce. Amma punishment shine haddi. Duk abin da ya shafi haddi, wane ya sha giya za a yi masa punishment, wane ya yi zina za a yi masa haddi, wane ya yi kisan kai za a yi masa haddi, wane ya yi ridda yabin musulunci za a yi masa haddi. Sai suka ce kara aiki da na Allah. To sai zaman to kotunan mu ba sa yin haddi. Haka aka to tun wancan lokacin, tun lokacin da aka sami yancin kai, haka aka ci gaba da tafiya har sai lokacin da gwamnan Zamfara Ahmed Sani Yarima ya zo ya ce zai sake tajdidin shari'ar musulunci, ya sa hannu cewa ya ba kotuna dama har haddin masu. Aka yi ta surutu, ana nan ana nan, jihohi su ma mutane suka sa musu freja, su ma sai suka zo suka yi. Har jihar Katsina ma daga baya aka zo aka yi doka cewa an yadda a shari'ar musulunci. To amma wajen implementation nan ne matsalar take. Shi yasa nake ce muku ɗazun karkare na abin da aka yi ɗin, domin tun da dai akwai dokar, duk da aka samu wani namijin gaske zai zo ya aiki da ita. Amma idan da babu dokar, to in ya zo ya zai yi? Yanzu sai yi tunanin ya za a yi dokar. To amma yanzu akwai dokar, matsalar shi ne yadda za a ɗabbaƙa ta, ya za a implementing ɗinta. To wannan shi ne matsalar. To kamar yadda na ce, idan aka samu wani namijin gaske wanda bai da tsoro, to zai zo ya dage sai ya ga cewa an zo an ɗabbaƙa ta ɗin. Amma yana da tsoro ba zai iya ba, domin duniya za ta yi mai cani. An yi cases ɗin da duniya ta sa ido kan ya za a yi su. Har a jihar Katsina akwai case ɗin da aka yi na wata mata, Amina Lawal a Bakori, aka yanke mata hukuncin rajamu saboda an same ta ta haihu ba ta da miji. Da aka yanke mata hukuncin rajamu a kotun Bakori, suka yi appeal. Kaga shi alƙali nan ya fita saboda ya yi abin da Allah ta'ala ya ce. Suka wa appeal, aka to kotun Grand Kadi a nan Katsina, aka zo ana shari'a. Duk duniya sai da ta samu wannan shari'ar ido.
Domin lokacin da ake shari'ar, CNN daga America suka turo wakilan su zo su yi covering yadda za a yi shari'ar. Ana shari'ar ma suna nuna ma duniya live a wurin yadda kasan za a tada kotun. Saboda mi? Saboda an ce za a yanke hukunci da Alkur'ani, shi ne ba su. Da cewa aka yi za a kashe ta, amma ba Alkur'ani ne ya ba da hukuncin ba, wani abu ne ya ba da hukuncin, ba za su ce haka ɗin ba. Saboda in kashewa ne, ai su ma suna kashewa. Su kaga ba kashewar ake magana ba. A me ya ce a kashe? Alƙur'anin ne ba a so a ce shi ya ce a kashe. Mun gane? Allah ya sa mu dace. To shi sanya dole sai an yi codifying abubuwan. Na ko yanzu ɗin idan ka zo kotu, alƙali ba wai shi Alƙur'ani zai buɗa ba. Zai ce wannan hukunci ya saba ma doka ta kaza da sashe na kaza, kamar yadda Alƙur'ani ya ce. Don haka shi wajen kotun ɗin wannan section ɗin za a kira, sai codifying ita shari'a ne. Mun gane? To su haka dai za a yi ta yi, ana yi, ana samun mujahidai suna ɗan ƙara shigar da gyara a ciki, har Allah ta'ala ya maido da tsarin ana aiki da shi. To amma ku sani fa, yanzu a duniya inda ake shari'ar Allah 100% wuraren ba su da yawa. Alhamdulillah, ƙasar Saudiya suna kwatantawa. In yau aka kama ɓarawo a Saudiya, za a yanke mashi hannu. In yau aka kama mazinata, za a sa ta koyi mana kawai, sai a zo a ta jihon mutum har sai ya mutu. Sai a ta jifa mutum da duwatsu har sai ya mutu. Duk waɗannan maganganun wanda yake yin su, to ya jahilci shari'ar musulunci. Ku duba shari'ar musulunci, lokacin da ta ce a yi mai raja, a yi mazinaci rajamu, sai kuma ta zo ta tsuke ƙofar da za a tabbatar da zinar mutum ɗin, ta yadda zai yi wahala a samu wanda ma ya zina balle a yi mashi rajamu. Kun gane? Shi yasa ko a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama rajamin da aka yi ba su da yawa. Rajamin da aka yi ba su da yawa. Saboda mi? An tsuke hanyar wadda za a bi a tabbatar da eh, wane ya yi zina, balle a yi masa rajamu. Wane bai yi ba, balle a yi masa, a ƙyale shi. Sannan kuma sai ta sa ka'ida, sai ta ce sai in mutum ya taɓa yin aure. Shi wanda ya taɓa yin aure ko yana da mata ya je zina, ai ya fi zina shi ta fi muni akan wanda bai da mata. Ko ba haka ba? Saboda shi yana da mata, me zai kai shi kuma ya zina? Bai kamata ba. To tunda har ya kasa riƙe mutuncin aurensa, to sai a punishing ɗinsa ta hanyar a raba shi da duniya. Sannan duka abin da ya fi muhimmanci, in ana wannan rajamin, to abin yakan sanya tsoro cikin zukatan mutane, ta yadda wani gobe ba zai je ba. An kama ɗan mazinaci an zo, shi yasa aka ce in za a yi masa hukumar mutane su zo kallo. Suna kallo ana jifarsa har ya mutu. Haka fa aka yi zamanin manzan Allah. Wani sahabi ana ce mashi Ma'is, kawai ya zo ya ce wa manzan Allah shi ya yi zina, a yi masa haddi. Sai manzan Allah ya juya kai kamar bai ji shi ba. Sai ya kewayo ta wurin ya ce, "Manzan Allah, ce maka ne na yi zina, kai min haddi." Sai manzan Allah ya juya kamar bai ji ba. Malamai suka ce yana kafa ma kansa shaida ne da kanshi, sai da ya faɗa sau uku. Da ya faɗi sau uku, sai manzan Allah ya ce, "Abika junun, shin kai wai mahaukaci ne?" Sai ce, "Da hankalina, da hankalina." Shi kenan, sai manzan Allah ce, "To ku je ku jefe shi tunda ya taɓa yin aure." Sai aka tafi da shi aka jefe shi. Lokacin da aka fara jifan shi sai ya gudu. Sai suka bi suka kashe shi. Da suka dawo, manzan Allah ya ce musu faɗa, ya ce, "Me ya sanya da ya ruga ba ku ƙyale shi ba?" Kun ga nan shi ba kama shi aka yi ba, ikirari ne. Haka daga cikin hanyoyin da ake tabbatar da zina akwai ikirari. Mutum ya zo ya ce shi ya yi. To kuma yanzu idan ya ce ya yi, ba za a ce to da wakai ba. A kun ga dai mutum shi ɗaya bai yin zina ko? Dole akwai wanda ya da ita. To musulunci ba za a ce da wakai ba. In ma ya ce da wance ne, ba za a yadda ba, sai in ita ma ta zo ta yi ikirari. Su da haka ba a bincike shi ba, da wakai mene ne, ba a bincike shi ba. So kun ga dai duk an tsuke hanyar da za a tabbatar da cewa eh, wane ya zina, balle a je a jefe shi. To sannan abin da ya fi duka muhimmanci shine lokacin da ake wannan rajamin, to duk wanda ya gani in yana da hankali zai je ya fada ma zina? Ai ba zai je ya fada ba, saboda ya san shi ma in yi aka kama shi, to haka za a yi mashi. Da haka sai ya makansa kiyamun laili ya ki aikatawa.
Shi ya sanya su manufofin yin haddi a shari'ar musulunci ba don a yi punishing ɗin mutane ba ne ba, a'a, don a hana aikata laifin ne. Kuma ku lura, duk wani tsari na punishment wanda yake a duniya ya kasa warware matsalar faruwar laifin, amma haddodin musulunci duk inda aka ɗabbaka sun magance. Wannan tajriba ta nuna haka, experience ya nuna haka. Duk wani nau'i na ukuba wanda za a yi ma ɗan adam, to bai hana ɗan adam aikata irin wannan laifin in ba tsarin Allah ba ne ba. Kun gane abin da nake nufi? Yanzu a America akwai suna da hanyoyi na ladabtar da mutane, amma manyan laifukan da ake aikata a America kullum karuwa suke. Saboda me? Saboda tsarin da suke yi ba tsari ne na Allah ba. Shi kuma tsarin da ba na Allah ba ne bai hana aikata laifi. Yanzu babban matsalar da ke cima America tuwa kwada shine masu kashe mutane, 'yan bindiga daɗi. Yawancin su yara ne. Yaro kawai sai ya shigo da bindiga a ajinsu, ƙila an ba shi haushi jiya, yau kawai sai ya zo da bindiga. Sai malami ya juya allo yana wani bayani, kawai sai ya ɗauko bindigan nan. Kamun ka ce kwabo ya kashe malamin, ya kashe rabin 'yan ajin. In an taso za a kama shi ma sai ya kashe kanshi. Wa za a yi mahukunci? Baban shi? Shi ya ma shi ma ya kashe kanshi. To wannan ya ce babban matsalar da ke ci Amerika, to an kasa magance ta, an kasa magance ta. To haka mu ma nan duk laifukan da ake yi, ai ana kama masu yi ko, amma kama da ake ya sanya an daina? Bai sanya an daina ba. Saboda ba tsarin musulunci ake yi ba. Amma da za a yi shari'ar Allah, da yanzu an daina. Gobe za a ce, yau za a ce an kama kidnappers, an kama yan fashi, da kullun kamawa ake. Inda kana jin rediyo, kullun kama su ake. Amma me ya sanya kuma waɗansu ƙara shiga ma suke yi? Saboda shi tsarin ba tsoratarwa a cikinsa. Shi ko da musulunci bai goyon bayan ma aje aje mutum gidan yari. Ba kowane laifi ake ɗaure mutum a musulunci ba. Kuma ma malamai suka ce duk ɗaurin da ake wa mutum a musulunci bai wuce shekara 1. In dai shari'a musulunci za ba za a ce an yanke ma zama gidan yari shekara 7 ba. A'a, saboda me? Shi matsalar zaman gidan yari, yanzu waɗansu suna koyo laifi a gidan yari ne. Da can ya yi sane ne, aljihu ya sanya a kasuwa aka kama shi yana sa mutane hannu a cikin aljihu. Da an kai shi gidan yari, lokacin da zai fito sai ya samu promotion, zai koma tsallaka katanga ne. Har ma gidan yari a Katsina su, tunda akwai bayan Allah a wurin masu aiki, idan aka kawo mutumin da laifinsa ne na farko zai shiga gidan yari, to sai sun yi bakin ƙoƙarin su ga cewa bai shiga ba. Idan kes ɗin ana iya ba da belin shi, za a ba da belin shi. Za su yi ƙoƙari a samu wanda zai belinsa, saboda suna kallon illar shigarsa gidan yarin. In ya shiga, to zai koyo wani abu wanda da can baya yi. Su kaga shi kan ɗaurewar da ake gidan yari ba solution ba ne ba, saboda gidan yari yana yaye da yawa daga cikin masu laifi, wanda shi kan shi a cikin gidan yarin ma ta'addanci ake. Duk laifin da ka san ana yi a waje, to a cikin gidan yari ma ana yin shi. To shi yasan ya sai ga mutum ya shiga mutunan kirki, kawai sai ya hito ba mutunan kirki ba. Akwai yaron ma da ya shiga musulmi ya koma kirista a gidan yari, sai da aka ta dogon turanci sannan aka samu ya dawo musulunci. Saboda me? Ba duk ba tsari ba ne ba na Allah. So na haka idan al'umma tana so ta zauna lafiya, shi ne a koma matsari na Ubangiji. Lokacin da ƙasar nan ake bin tsarin Allah, zaune ake lafiya lau. Amma tun daga ranar da aka yi watsi da shari'ar Allah, to sai abubuwa suka fara lalacewa. To kuma kar ku yi tunanin wai za su gyaru. Haka za a yi ta tafiya in dai ba shari'ar Allah aka dawo ba. Haka za a yi ta tafiya, kullum laifuka sabbi suna karuwa, tunda akwai laifukan da da can ba a san su ba. Yanzu kama wannan kidnapping din, da labari ake ci, labari ake ci, amma yanzu ha an shaida, an shaida ana yi. Allah ya tsare mu. To bayan nan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي الظالمين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul Yahuda wal nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawmaz zalimina. Allah bai girma da ɗaukaka bayan da ya gaya mana Yahudawa a can ayoyin baya da irin yadda suka yi ma littafin Allah kace-kace suka canza shi, aka ba mu labarin Nasara su ma an ba su littafi ga irin abin da suka yi mashi. To yanzu saboda wannan mugun hali na ahalil kitabi, sai Allah ta'ala zai yanke alaƙa ta soyayya tsakanin musulmai da su ahalil kitabi, don kada wannan alaƙar ta haifar mai da mi, ta haifar mai da tasirin abin da suka yi na canza littafin Allah, su ma su dawo su canza nasu littafin su koya daga wurinsu kenan. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya'a, kada ku yadda ku riki yahudu da nasara awliya'a a matsayin majibintanku, a matsayin masoyanku. Tuwalunahum wa tuwadunahum, kuna jibintar su, kuna son su. Mun gane? Kada ku yi haka. To me sanya? Allah ya ce ba'aduhum awliya'u ba'd, sashen su yana taimakon sashe ne akan ku. Kullun yahudu nasara ne suke haɗuwa suke akan suwa, akan musulmai. Mun gane? Don su hada ƙarfi su yaƙi musulunci. Shi yasa za a kullun yahudu da nasara tunaninsu iri ɗaya ne akan musulunci. Su kansu ba su shiri, amma tun daga musulmi ya zama common enemy nasu, to mu haɗu mu haɗa ƙarfi mu yaƙi common enemy namu. In mun gama da shi, mu sai mu dawo mu yi gaban mu ta cikin gida ce. Wannan shine aƙidar yahudu da nasara, kuma ita ce aƙidar duk waɗansu maƙiya akan addinin musulunci. Hatta 'yan ɗariƙu ɗin nan da kuke kallo, da can faɗa suke da junansu, da can ba a shiri da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya. To da suka samu ahalin suna sun bullo, sai suka ce to kun ga wannan shine makiyinmu da kusa, ma haka mu shirya, mu daina gabar da ke, mu daina faɗan da ke tsakaninmu, mu zo mu faɗa da shi. In mun gama da shi, to sai mu dawo mu sasanta ko kuma mu ci gaba da faɗan cikin gida. Mun gane? To shi yasa za ka ga duk inda musulmi yake ahalin sunna, to ko dai kafirai za ka ga suna yin alliance akan shi, ko kuma 'yan bid'a za su iya yin alliance akan wa? Akan ahalin sunna. To shi yasa Allah ta'ala yake tsoratar da mu yin soyayya ko jibintar al'amarin yahudu da nasara. Allah ya ce la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya'a ba'duhum awliya'u ba'd. Sashen sufa majibincin sashe ne, ay yansuru ba'duhum ba'da, sashen sai yana taimakon sashe. Littihadihim fil kufri, saboda me? Ai kafircin sa ya zo ɗaya. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. To Allah ya ce duk wanda ya jibince ku, ya jibince su a cikin ku, duk wanda ya so su a cikin ku, fa innahu minhum, ya zama dan cikin su. Amin min jumlatihim, ya zama dan cikin su. Ai ka annahu mithluhum, kamar ka ce shi ma ya zama kamar su. Inna Allaha la yahdi alqawma az-zalimin, lalle Allah bai shiryar da mutane wanda suke azzalimai, bi muwalatihimul kuffar, wanda suka jibinci ainihin kafirai, Allah bai shiryar da su. Da haka aka ce maka wannan kirista ne, to kar ka yadda ka so shi a cikin zuciyarka. Ya ka ce maka wannan ba yahude ne, kar ka yadda ka so shi a zuciyarka. Ba cewa aka yi kar ka yi mu'amala da shi ba, ka yi mu'amala da shi, amma ba ka san shi, kamar yadda shi ma bai son ka. Duk yadda kake gani yana ma faran-faran, yana mu'amalantar ka, to inda za ka tona zuciyarsa kuma baya son ka. To da kai sai ka so shi tunda shi baya son ka. Da irin waɗannan ayoyin ne ake jan hankalin matasa wanda suka jarabtu da sha'awar ƙwallon ƙafa da waƙe-waƙe da waɗansu abubuwa da wanda kafirai suka yi fice wajen yin su, da cewa su yi takatsantsan kada soyayyar kafiri ta shiga zuciyarsu, ko ɗan ƙwallo ne ya shiga ciki.
To idan mutum kawai yana yawan kallon ƙwallo, yana kallon su kullum, yau da gobe jibi da gata suna yin abubuwa na birgewa, to zai ji suna birge shi. To daga wannan birgewa sai ya je yana son su. Sai ya ga dan musulmi ya sanya riga, amma a baya sunan kafiri ne, ya shiga da ita masallaci, ya shiga da ita ko'ina, amma shi wannan mai sunan baya son ka, kai kai ke son shi. Kaga wannan ai bai dace ba. Da haka masu kallon ƙwallo sai an yi takatsantsan. Me taka tsantsan kaushi ne ka daina. Inda za ka je ka zo da kalla yau da gobe jibi da gata, to dole sai ka ji kana son wani a cikinsu, sai ka ji kana son wani a cikinsu. Allah ya tsare mu. Allah ya ce mi gaba.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Allah ta'ala ya ce fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna naksha an tusibana da'ira fa asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Allah ya ce fataral ladina fi qulubihim maradun, ya kai annabi Muhammad ko ya kai mai sauraron karatun Alkur'ani, fataral ladina fi qulubihim maradun, da sannu za ga wanda a cikin zukatansa akwai cuta, ai shakkin wa raibin wa nifaq, akwai cuta ta shakku, akwai cuta ta kokonto, akwai cuta ta munafunci. To za a ga munafikai kenan ake nufi, wanda a cikin zukatansu akwai cuta, ay da'afu itiqad, masu aqida mai rauni ta munafunci, ka Abdullahi ibn Ubay al-Munafiq, kamar Abdullahi ibn Ubay al-Munafiq. To za ga irin waɗannan masu rauni a aqida ɗin nan, masu munafunci a cikin zukatansu, yusari'una fihim, suna gaggawa, suna rige-rige, fihim fi muwalatihim, wajen son kafirai. Ana samun haka a musulmai, dole daga yana rige-rigen son kafiri, to ana ji mai tsoron fa akwai munafunci a zuciyarsa. Da akwai wanda za ga shi bai da aboki ko ɗaya ma a musulmai sai kafirai. In kai magana ce to ai sun fi kirki, kaga ya kunde yawan musulmai kenan. Akwai wanda komi da shi da arna yake. To irin wannan ana ji mai tsoron zuciyarsa ya zamanto ta lalace, akwai cutar munafunci a ciki. Allah ne ya ce fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, suna gaggawa wajen son su. In an ce ku ya kuke son kafirai, fa yaquluna, sai suna cewa mu'tazirina an hawai, suna kawo hanzarinsu da uzurinsu, naksha an tusibana da'ira, ai mu muna jin tsoron fa kada zamani ya juya, shine da'ira, ay yaduru biha dahar alaina min jadabin aw galabatin wala yatimmu amri Muhammadin fala yumayyiruna. Wai suna jin tsoron kada yanayi ya canza, yanzu ya zamanto arziki yana wurin su kafirai, su kuma sunan babu, ko kuma ya zamanto an yi fari nan ɓangaren musulmai, ɓangaren su ba a yi ba, aw galabatin, ko a yaƙi masu rinjaye su. Sannan waɗansu kuma suna ganin al'amarin annabi Muhammadu ba zai kai labari ba, ya za mu tsaya tare da musulmai bayan al'amarinsu ba mai kaiwa ba ne ba, nan gaba kaɗan abin zai rushe. To muka ce mu rabu da kafirai, to kuma in al'amarin Muhammadu ya rushe, wajen wa za mu koma? Mun gane? To sai Allah ya maida musu amsa, ya ce fa asallahu an ya'tiya bil fathi, da sannu Allah mai girma da ɗauka zai zo da buɗinsa, bin nasari li nabiyihi, ya kawo cin nasara ga annabinsa, bi izhari dinihi, addinin sa ya ɗaukaka, aw amrin min indihi, ko kuma Allah ya zo da wani al'amari daga wurinsa, bi hatki sitrul munafiqin, ya tona asirin munafikai, waftidahum, ya bayyanar da su. To kaga shi kullum wanda yake bin kafiri, me uzurinsa? Duniya ce. Ce to ai kafiran nan fa suke da kuɗi, ai kafiran nan fa suke da kaza.
Ai mu ba mu iya zama da ƙawahuwanmu sai mun dogara da su. Ya za a yi mu zauna da ƙawahuwanmu? Dole sai mun dogara da su. Sai dinga kawo wannan uzurin. To yanzu ka ce a raba Najeriya, mu ba mu da man fetur, man fetur ɗin nan wurinsu yake. Yau ƙasa nawa ce ba ta da man fetur kuma suke rayuwa? Ƙasa nawa ce? Suna da yawa. Mun gane? To haka masu son kafirai suke kawo ire-iren waɗannan uzurorin. Allah ta'ala ya ce fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Idan hakan ta faru, cin nasara ta zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko wani buɗi ya zo wa musulunci, ko kuma aka wulaƙanta munafikai aka bayyanar da su, to a wannan lokacin fa yusbihu, sai a wayi gari ko su wayi gari alama asarru fi anfusihim, dangane da abin da suka faɗa a cikin zukatansu na wannan uzuri da suke kawowa, mina shakki, na shakku, wa muwalatil kuffar, da kuma son kafirai, nadimin, sai kuma su dawo suna da na sani. To ai da ma mun sani ba mu so kahiran nan ba. Mun gane? Yake sun dawo suna da na sani. Yanzu lokacin da aka yi zaɓen 2015, waɗansu da suka bi kahiri, ai daga baya kun ga sai suka dawo suna da na sani, ko da mun sani musulmin muka bi, wani abu kamar haka. Allah ya tsare mu. Da haka ba a son musulmi ya wuce iyaka ya so wanda ba musulmi ba. Duk mu'amalar da za ka yi da shi ka yi, amma ba don kana son shi ba, don ka sani shi kafiri ba yadda za a iya so ka. Yanzu ka kalli arnan arewa, mu nan bayan arewa ake ce mana ba, an raba ƙasa arewa da kudu ba. To amma shi arnan arewa me alaƙa ka da shi? Wani taimako yake ma arewar? Yana ma son musulmi ɗan arewa ɗin? Ya fi son arne ɗan kudu da kai musulmi ɗan arewa. Amma ku an ce ku duka yan arewa ne. Saboda mi? Saboda shi musulunci yake kallo, ba arewa yake kallo ba. Ku duba manganin da wannan kafirin ya ciwa ya ɗan juma. Kashe fa mutanenmu suke yi. Ka je Taraba State ka ga yadda ake kashe musulmai, ka ga yadda musulmai yake kaskantacce a jihar Taraba, tare da cewa musulmai su suka fi yawa a jihar. Amma wannan kafirin yana amfani da dukiyar da ya samu ta hanyar haram, saboda kun sai yana da kuɗi, manyan kuɗi ke gare. Saboda a ciki a Najeriya, in ka ƙirga masu arzikin Najeriya, ba za ka ƙirga mutum 10 ba sai ka faɗi cewa ɗan juma. To amma dukiyar nan ta shiga baki ɗayanta ya sallama ma ƙungiyar kan, yana taimakon addininsa, yana taimakon kiristoci da ita. To su ne fi suke bin Fulani suna yankawa a Mambila da sauran wurare, suke ba su makamai. Amma wai shi ne ya fito yake cewa wai sojojin Najeriya suna haɗa kai ana kashe mutanensu, da haka mutanen su masu tashi su ɗauki makami su kare kansu. To irin wannan mutunan ya za ya kaso shi? Amma wai shi nan ɗan arewa ne, ba su da kayan sawa sai irin namu, ba su da yare sai namu. Din za ka ji suna magana da Hausa suke, saboda yarensu kana ƙirga masu jin yaren. To amma kullum ba wanda suka tsana, ba wanda suke ƙi kuma sai mu. Mu kowa don komi ba komai ya ja mana ba, wannan addinin ne ya ja mana. To duk wannan bai kamata mu ɗauki izina ba. Su haka muke rayuwa a ƙasar nan, mun zama waɗansu iri. Za a kashe mu ba a cewa komai, za a kashe mu ba a cewa komai. Yanzu da Fulani sun ɗan shiga wani gari na arna sun kashe, duk duniya sai ka ji labari. Amma su fa kullun yanka su ake kusa ne. Amma wa kake ji yana faɗa? In kawo musulmi ya ɗauki makami ya je faɗa ma ɗan uwanshi musulmi, ba ma ka jin labarin. Yanzu jiya a Zamfara ba waɗansu aka je aka yanka ba aka kashe. Amma da yake yan su ya mu ya mu ne, musulmi ne wanda bai fahimci addini ba, bai ma san inda aka nufa ba a rayuwarsa, ya je wannan ta'addancin. Amma me kake ji ana faɗa? Ba za a ce komi ba. So haka muka zama waɗansu iri a cikin ƙasar nan, kuma mun makale dole sai mun rayu a Najeriya. Shi musulmi ɗan arewa bai da wani, zuciyar shi ta riga ta mutu, gani yake da an ce yau ba Najeriya, shi mutuwar shi ta zo. Saboda me? Saboda yana ganin man fetur ne zai iya riƙe shi. Kullum cewa suke a zo a canza ƙasar nan.
Amma musulmi Bahaushe shi ba zai cewa a canza ƙasa ba. Kullum kuna jin rediyo, me suke cewa? Suna cewa a zuwa wannan, me suke cewa, restructuring ɗin Najeriya. Kullum maganar arnan ƙasar nan kenan, a zo a canza tsarin ƙasar nan, yadda tsarin ƙasar nan yake akwai zalunci, a canza shi. Yarabawa za su ce haka, Inyamurai za su ce haka, kowa ma zai faɗi haka, amma ba za ka ji Bahaushe yana cewa a zo a canza Najeriya ba, saboda shi yana kallon da an taɓa Najeriya daga tsarinta na yanzu, shi ƙarshen shi ya zo. Sai mun canza wannan tunanin. Allah ya sauwa. To karanta mana aya ta ƙarshe. Allah ya ce wa yaqulu alladhina
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Na'am, to kun ga a can Allah ta'ala ya ce a fa'asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi, ya kusa Allah zo da cin nasararsa ya ba musulmi nasara. To sai mu gani munafikai za su ce kuma, ko kuma Allah ya zo da wani al'amarinsa min indihi, daga wurinsa. Wannan al'amarin shine Allah ya tona asirin munafikai, a bayyanar da su cewa wani da wani munafiki ne. To idan hakan ta faru, an tona asirin munafikai, wa yaqulul ladina amanu, to sai waɗanda suka yi imani, in an gano wancan munafiki ne, sai zo suna tattauna a tsakaninsu. Waɗanda suka yi imani za su dinga faɗa li ba'dihim, da sashen su yana faɗan sashi, yana ce a ha'ula alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim, yanzu ba waɗancan ne suke rantsuwa da Allah ba, jahada aymanihim, maƙurar rantsuwarsu, innahum lama'akum, cewa su suna tare da ku fi dini, a addini. Saboda shi munafiki zai zo ya makale wa musulmai, zai yi rantsuwa ya ce shi wallahi yana tare da musulmai, za a yi sallah da shi, za a yi komi da shi. Rantsuwa suke ce su suna tare da musulmai. To idan aka zo aka bayyana asiri aka ce wancan munafiki ne, sai musulmi suna cewa yanzu wancan wani ba shi ne yake ta rantsuwa ba yana cewa wallahi shi yana tare da mu a addinin nan, ashe munafiki ne ba mu sani ba. Allah ya ce habidat a amaluhum, aikinsu ya lalace wanda suka yi, tunda an gano munafikai ne. Fa asbahu khasirin fi dunya bil fadiha wal akhirati bil iqab. Da haka za su wayi gari sun zama asararru a nan duniya, sun yi asara dan an tona asirinsu an cewa na munafiki ne. Wal akhirati bil iqab, a lahira kuma Allah ta'ala zai musu uquba. A zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, musamman lokacin da ya hijira ya koma Madina, to ya zauna da munafikai da yawa, wanda wani ma ba a san munafiki ba ne ba sai daga baya. Har ma akwai wannan sahabin Huzaifa ibn al-Yaman, wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kira shi ya bashi list din munafikai, ce to kaga waɗannan da wani da wani da wani duk munafikai ne. Shi matsalar munafiki ba mai iya gane shi sai Allah, saboda shi munafunci a zuciya yake. Mutum ne zai zo da baki ya ce shi musulmi ne, amma a zuciyarsa ba musulmi ba ne ba. Wannan shine annifaq al-akbar, shine munafunci babba. A environment na musulmai haka gabaki ɗaya zai wahala ka samu munafiki, zai wahala. Amma duk inda ake cakuɗe arna da musulmai, to nan wurin an fi saurin samun munafiki, saboda wani zai ga fa'idar zama cikin musulmai sai ya zo ya ce shi ya musulunta, kowa shi ba musulmi ne, sai daga baya sai a gane ba musulmi ne ba, ƙarya yake. To dai in ka je inda ake zaune arna da musulmai, to nan za a iya samun munafiki. Zai zo a yi sallah da shi, a yi komi da shi, amma shi a zuciyarsa ya san ba musulmi ba ne ba. Akwai wani bawan Allah daga can wurin kafir ɗin nan aka kawo shi, ana tumar shi da laifin yaga alƙur'ani. Kawai aka kawo shi nan, aka yi bincike, aka yi komi da komi, aka maka shi kotu. Kawai shi kenan alƙalai suka manta da al'amarin shi. A nan sai adi kai kafin ma a je kotu. To da Allah kaɗai sai iya shekarun da zai yi. To da yake munafiki ne, sai ya pretending ya ce ya musulunta, ya musulunta, ya musulunta.
Suka yi mana magana, muka je. To yanzu ya za a hindu shi? Kes ɗin shi dai babba ne, ya yaga Alƙur'ani. To amma tun da ya musulunta yanzu, ba wai ya ga Alƙur'ani ma, laifin shi na kafirci ma yanzu an yafe mashi. Haka yanzu ya zama musulmi, ya za a abin gaɗin shi? Aka ba shi kalma, aka ce wani suna kake so? Ya ce Nuhu yake so. Su to shi ke da aka same suna Nuhu. To aka zo dai aka yi ta cuku-cuku. Allah cikin ikon shi, addinin Musulunci yana da izza. Wallahi yana ji cikin sati guda an gama, saboda manyan suna jin yadda aka je aka shiga nan aka fita nan da nan, aka yi sauri aka tura shi gidan yari, aka tura kes ɗin shi kotu. Kafin a je kotu aka je aka ga alƙalin. Alƙalin ana zuwa kawai, alƙalin ya yi wani turanci irin nasa, ya ce ya sallami ƙarai. Bayan ya sallami ƙarai, bai sauko daga bisa inda yake ba yana shari'a, magistrate ya ce mashi, to Malam Nuhu, kaga mun ji daɗi da musuluntarka, kaza da kaza. Ya mashi dai manganu masu daɗi. Nan ya ciro kuɗi, alƙalin fa ya ciro kuɗi, ya ce ga wannan ka da riƙe ka sai abin ga. Muka taho da shi, muka je wajen sarki, ya ɗanyi mai huɗu ba. Lokacin sarki yana magajin gari, an nan daɗe da yin abu. To bawan Allah nan da ya samu abubuwa dai ga sunan dai, masha Allah, ya musulunta. To sai ya koma gida. Muka ce to ya koma gida, sai ya koma garinsu. Kawai sai gashi ya dawo. To bayan ɗan lokaci kaɗan haka da tafiyar shi, sai ya dawo. Yana zuwa sai ya ce mana da ya koma gida an ƙwace mai gona, an ƙwace mashi gona. Ce to kai da ya aka yi a ƙwace? Ce ai kawai daga musulunta shi kawai yana koma suka ji labarin ya musulunta, sai a ƙwace mashi gona. Muka ce to yanzu ya za a yi? Suwa suka ƙwace ma gona? Ya haɗu waɗansu mutane. Muka ce wajen magajin gari, ce to ga Nuhu ya dawo, an ƙwace mai gona. Cewa ya ƙwace ma gona? Nan take dai aka rubuta wasiƙa aka kai mahakimin Kafur cewa ga yanan ya sai ya bincike ya gano mai gonar shi, a maida mai gonar shi. Aka haɗa Nuhu da takardar nan, aka ce wani ya bi shi, akwai wani malam Ashafa, aka ce su tafi tare su je wajen hakimi. To suka hawa mota daga nan, tunda zai wahala da ka samu motar Kafur zuwa kai tsaye, sai suka hawa motar Malumfashi. Da ya gane tahiyar za a yi da gaske, a tashar Malumfashi ya ɓace. Malam Ashafa ya neme shi ya rasa inda yake. To yanzu ya za a yi? Shi kenan sai ya da isa dai je kai ma hakimin Kafur takarda, ya buɗa ya ce yanzu haka aka yi. Sai ya ce a je a ɗauko mai unguwar garinsu, na wani ɗan ƙauye ne suke, a zo da mai unguwai, ya zo da baban shi Nuhu ɗin. Aka je aka taho da su. Ce kuwa ya ƙwace mai gona? Suka ce ya bai da gona ba, wace gona za a ƙwace shi? Ya da bai da gona da sai a ba shi kuɗi. Aka ce a yawai ai ya musulunta. Suka ce ai na ya musulunta, Nuhun da koje ya je coci koje ne ko ne. To kaga wanda ai munafiki ne, mun yazo nan zai nuna mana musulmi ne. To haka shi munafiki yake, zai zo cikin musulmi sai ya ce shi musulmi ne. In lokacin sallah ya kama zai yi alwala a jiya ya sallah da shi. In azumi yake ko bai yi ba zai ci abinci gaban ku ba, za sai ku ɗauka yana azumi, amma a cikin zuciyarsa ya san shi ba musulmi ba ne ba. To irin wannan su ne munafikai, su ne Allah ta'ala yake magana a nan. Allah ya tsare mu daga munafunci. To amma akwai ƙaramin munafunci wanda shi kuma bai kai wannan ba, wanda shi wannan ha a cikin musulmai ana samun mai ƙaramin munafunci. Su ne abubuwan da manzan Allah ya dinga faɗa a hadisinsa, ya ce ayatul munafiquna thalathu, idza haddasa kadhaba, wa idza tumina khana, haka ne ko, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Idan zai yi magana ya ƙarya, na amince masa in yi alƙawari ya saba, in amince masa kuma ya ha'inci. Kaga wannan alama ce ta nifaqul asgar ake cewa, ƙaramin munafunci bai kai wancan babban ba. To Allah ya tsare mu daga munafunci.
Kuma nan za mu sa, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi akan aya ta 53 kenan insha Allah ta'ala, inda Allah ta'ala zai zo mana da hukuncin 'yan ridda, wanda ya ridda daga addinin musulunci. To alhamdulillah, abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wurin tasbihi bayan an gama sallah.
Na'am.
Tasbihi bayan sallah.
Na'am.
Subhanallahi, alhamdulillah, na uku la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar.
A na ukun Allahu akbar ne. Na ukun Allahu akbar ne. Za a ce subhanallahi 33, sai alhamdulillah 33, sai Allahu akbar 33, shi zai ba da 99. To sai a cike da la ilaha illallahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ya zama shine cikon na 100 din. Ko kuma a cike da ƙarin kabbara ɗaya, sai ya zama to kabbara 34, shi ya ba da 100 kenan. To duk wanda aka yi yayi a ciki.
Tambaya ta biyu ma.
Na'am.
Sai a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raj, manzanni nawa ya haɗu da su a wannan lokaci?
Na'am. To akwai waɗansu, wani ƙaunin na cewa ya ga dukkan manzanni, domin lokacin da aka tafi da shi baitul wannan masallaci na al'aqsa, kafin a tafi da shi sama, to an ce Ubangiji ya tara mai duka annabawa ɗin a nan, har ya jagorance su wajen sallah. To sannan aka tafi da shi sama. To kaga tun a nan masallacin al'aqsa ɗin an tara mashi duka annabawa. Har ma waɗansu masu zuwa tarihi, masana tarihi a masallacin suna nuna wurin da aka yi sallar a cikin masallacin. Har a yanzu akwai athar wanda ake nunawa cewa nan, har ma suna hidda position ɗin inda kowane annabi ya tsaya. Su kaga idan hakan ya inganta, to ya ga duka annabawa kenan a nan. Amma a tafiyarsa ɗin a sama ta farko, sama ta biyu, sama ta uku, to ya ga waɗansu daga cikin annabawa, ba duka ba. Daga cikin annabawan da ya gani akwai Annabi Musa, Annabi Adam shi ya fara iskewa alayhi salatu wassalam, ya ga Annabi Isa, ya ga Annabi Ibrahim, ya ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin annabawan da ya gani a wannan sammai ɗin. Kusan dai kowace sama annabawan da ya gani ba za su wuce bakwai ba ko wani abu kamar haka nan a tafiyarsa. Kusan kowace sama ya je, in ya je sama ta ɗaya akwai annabin da zai gani, sama ta biyu akwai wanda zai gani. To ba zan iya kawo tartibin yadda ya gansu ba da kuma adadinsu, amma dai a cikinsu ya ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kusan shi Annabi Musa shine ya gani ina je a sama ta bakwai, saboda shine in ya je zai ce masa ya koma, in ya je zai ce masa ya koma. A cikin sammai ɗin akwai Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya gan shi da mutane hannun damansa da yawa, da mutane hannun hagunsa da yawa. In ya kalli hannun dama sai ya dariya, in ya kalli hannun hagu sai ya kuka. Aka ce waɗannan 'ya'yan shi ne na daman su ne 'yan aljanna, in ya kalle sai ya dariya, wannan kuma na hannun hagu su ne 'yan wuta, in ya kalle sai ya kuka. Ya ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a jingine da wani ɗaki da ake ce Baitul Ma'mur, ya jingina cikinsa, ga yara nan da yawa gabansu, yana taya musu karatu. To ya tambaya aka ce wannan Annabi Ibrahim ne, waɗannan yaran da ya gani a gaban shi 'ya'yan musulmai ne ko yara ne ƙanana wanda ba su balaga ba suka rasu, sai Allah ya tara mai su a nan yana koya musu karatun Alkur'ani. Shi yasa Bahaushe in yaro ƙarami ya mutu sai ce Allah ya tada shi makaranta Annabi Ibrahim, ita ce makarantai. To kuma ya ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya ga Annabi Isa. To wannan dai shine su ba duka a dai tafiyar ba duka annaba ya gani ba, amma a nan kafin a tafi da shi tafiyar ana cewa ya ga duka annabawa a nan, an tara mai su ya mun sallah, sannan sai aka abin gane shi.
Shi yasa shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam malamai suna ƙirga shi cikin sahabban Annabi, domin Annabi Isa bai mutu ba, zai dawo shi. To waɗansu 'yan rigima suna maganar cewa to in ya dawo a matsayin wa zai dawo? In ka ce in ya dawo a matsayin annabi, to sai su ce wannan ya nuna an yi annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Annabi Muhammad an ce shi ne na ƙarshe. Tuna haka inda zai dawo a matsayin annabi ne, to na ya soke kasancewar Annabi Muhammad a matsayin annabin ƙarshe. To ya za a yi? Tunanin yadda za a yi shi yasa waɗansu suka fara inkarin shi Annabi Isa ma zai dawo ko ba zai dawo ba, har ya kai ga sun ce kawai ba zai dawo ba. Wanda waɗansu malamai sun yi rubuce-rubuce a ƙasar nan, akwai Malam Sunusi Gombe, Allah ya ji kansa, shi ya fara shahara magana, ya ta magana a kai, har ma ya zo ya rubutu a kai, shin Annabi Isa zai dawo? Dinga kawo waɗannan dalilan cewa Annabi Isa ba zai dawo ba. To wannan shi ya ja su zuwa ga wannan. To amma malamai masana kamar su Ibn Hajar Asqalani suka ce Annabi Isa tabbas zai dawo, amma in ya dawo yanzu ba a matsayin annabi zai dawo ba, zai dawo a matsayin sahabin manzan Allah ne. Suka ce domin sharaɗin zama sahabi dama shine mai haɗuwa da manzan Allah ko da sau ɗaya ne, yin imani, mutuwa akan imani. Wanda ya samu hudun nan ya zama sahabi. To Annabi Isa suka ce ya haɗu da manzan Allah a Isra'i da Mirajin da ya yi, kun ga haɗuwa ta zo kenan. Sannan kuma ya yi imani, kuma da imanin zai mutu, ya zama mai ya zama sahabi kenan. Shi yasan ya Hafiz Ibn Hajar a littafin sa at-Tamyiz fi Sahaba, al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba, sahabin farko wanda ya fara kawa shine Annabi Isa. Da aka dawo wanda zai yi zai dawo a matsayin sahabi ne na Annabi, ba a matsayin annabi ba. Da aka cewar ya soke annabtakar Annabi sallallahu alaihi wasallama ma wannan bata taso ba.
Malam, ai Alƙur'ani ne ya faɗa zai dawo.
A ai akwai fassarar da suke ma cewa din zai dawo, domin shi Alƙur'ani ai cewa akwai ma inda Alƙur'anin yake cewa inni mutawaffika, kaga sai su ce nan mutuwa ake nufi. Alƙur'ani ya ce Annabi Isa ba a kashe shi ba, an ɗauke shi ne. Duk wannan za su samu wani tawili su yi masa, za su samu wani tawili su ce baya nuna cewa Annabi Isa bai mutu ba. Da haka shi Annabi Isa bai rasu ba, har yanzu yana nan da ran shi, sai dai yanzu yana wata rayuwa ne wadda ba rayuwa ce ta duniya ba, amma Allah zai sauko da shi ya zo ya karasa rayuwar shi ta duniya, sannan sai ya rasu. Mun gane akwai Halliru Kidir wanda suke zamani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. An yi saɓani shin shi annabi ne ko ba annabi ba ne ba. To shi Kidir waɗansu nasoshi suke cewa har yanzu yana nan da ran shi, an ce ma duk shekara sai ya je aikin hajji. Allah ya sauke. To shi ma wannan bai inganta ba, don Kidir ya mutu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune ya ce shekara 100 da ta wuce, duk wanda ke da rai a yanzu to shekara 100 da ta wuce babu shi. To sai malamai suke kafa hujja da wannan hadisin cewa wannan ya nuna cewa babu Kidir a lokacin, tunda manzo Allah ya ce babu shi. To Allahu a'la wa alam, Allah shine mafi sani. To alhamdulillah, ina ganin ana ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasarmu take ciki na tashe-tashen hankula da kashe-kashe, Allah muna roƙonka Allah ka janye mana wannan hali da yanayi, musamman jihohi irin su Zamfara, irin jihohi irin su Benue da Taraba da ma wani yanki na jihar Filato inda ake ta 'yan kashe-kashe. To muna roƙon Allah ta'ala ya tsaye da wannan kashe-kashe ba don halinmu ba. Masu yin wannan kashe-kashe, Allah muna roƙonka Allah ka tona asirinsu.
Domin abin akwai zargi mai ƙarfi cewa abin yana da alaƙa da siyasa. Domin dama duk lokacin da zaɓe ya to irin wannan, to irin waɗannan abubuwan suna karuwa. To Allah sauƙi. Amma duk ɗan siyasar da zai ba da kuɗi a je ya sanya a kashe mutane don shi burinsa ya biya, to wannan wani irin mutum ne shi? Kaga tunaninsa ya zama wani iri. To kuma shi fa mulkin nan an daɗe ana yin sa ya shekara 8, in banda na sanata da yan reps da sauransu, wannan kana ta iya, amma dai gwamna ko shugaban ƙasa ko wani abu kamar haka nan an daɗe ana yi shekara 8 ne. To kaga duk mutumin da zai tozartar da rayuwarsa ta shekara 8 ya sanya ta zama sanadiyar tozartuwar rayuwarsa ta lahira, to wannan mutumin ya za ka kira shi? To shi ya sanya mai ta addu'a Allah ta'ala ya tona asirin waɗannan mutane. Su waɗannan mutane kawai amfani ake da su, ko sun sani ko ban sani ba, amma akwai wanda abin zai amfana ko wanda yake sanya su yi abu. Shi yasa akwai manyan 'yan siyasa wanda akwai alamun tambaya a kansu, ana zargin su, waɗansu akwai su da yawa wanda ana zargin suna da alaƙa da waɗannan abubuwan da ake. To Allah da ya tsare mu kuma ya tona asirin masu yin wannan ta'addanci. Garuruwa na musulmi Allah ta'ala ya zaunar da su lafiya. Sannan wannan bala'i na sace-sacen mutane shi ma mai ta yin addu'a Allah ta'ala ya karya masu yin wannan ta'addanci, Allah kuma ya tona asirin masu yinsa. Kullum sai ka ji an ce an ɗauki wani, da an ɗauka an maido kuma sai a ɗauki wani. Yanzu akwai wasu bayan Allah, akwai wata baiwar Allah a Malumfashi da aka ɗauka, kaga su biyu ne, su masu ɗaukar mutanen kayan mata suka sanya suka shiga gidan, saboda akwai wata tsohuwa ba ta lafiya a gidan, kamar sun zo duba ta kawai sai suka hiddo makamai suka kwashe har da tsohuwar suka ta da ita tsohuwar da mai jiyarta. To sai da suka tafi ya aka yi aka yi dai suka ga kamar tsohuwar nan dai ba za ta kai labari ba, suka waido ta suka te da mai jiya. To bayan sun tafi kawai suka bugo waya suka ce miliyan 300 za a kai an so wannan mai jiya. Kaga wannan rashin imani ne, domin wanda aka ɗauka ɗiyan mai jiya ce, to ba sai abin zai tasiri cikinta, inda can tana responding ga maganin da ake bata sai ta dawo ta daina. In ba ya sannu ba wannan abin sai ya tasiri, sai ya zama sanadiyar mutuwarta. To me bambancin da sun tayi da ita da kuma sun batta? Kuma wanda zai wannan abin wai shi ya ce wai shi musulmi ne. To waɗannan fitinin suna nan suna ta faruwa, amma dai jajircewar mu ga addu'a da kuma komawa ga Allah, to shine abin da zai zama mana mafita daga waɗannan bala'o'i. Allah ya tsare dukkan musulmai a duk inda suke, ya amintar da su. Waɗanda aka ɗauka Allah ta'ala kai musu sanadiyar dawowa wajajensu. Wani ta'addan da suka riƙe su kuma Allah ta'ala ka yi mana maganin su, ya Allah ka kare su yin wannan ta'addanci. Sannan abu na ƙarshe, su masu yin wannan al'amari musamman waɗansu daga cikinsu har da jahilci za a ce da kuma rashin wayewa ta addini. Saboda a ƙasar nan shekara da shekaru an bar Fulani babu karatu na addini, ba karatu kuma na boko, kawai cikin daji suke suna yawo da shanunsu. Wannan sai tasiri a kansu. Wanda yake zaune cikin dabbobi zai zama kamar dabba ne shi ma. To wannan sai ya ba su waɗansu irin ɗabi'u wanda suke munana. Sai kuma aka zo aka yi musu wani abu na musguna ko na zalunci a fahimtar su, su ma sai suka ga ya za a isa abin ga. Akwai Malam Aliyu Mai Doki a Sokoto yake, lokacin da suka kama shi ya yi wajen kwana za su kai 4 a hannunsu, ya kwana 4 a hannunsu. To ya ci tattaunawa da su, sun taya maganganu, to duk ya fahimci waɗansu abubuwa. Lokacin da muka je yi mashi jaje, sai yake cewa to gaskiya a fahimtarsa akwai jahilci tare da mutanen nan. Saboda ya tattauna da su, na ɗaya dai ba san komai ba game da addini, kuma babu boko.
Sai zama cikin daji kawai. To mutumin da ya zama haka, ya za a dama kai tunanin a samu wata ɗabi'a mai kyau daga wurin shi? Ai sai ta zalunci da ta'addanci. To shi ne a lokacin yake ba da shawara, lalle sai an san yadda za a dinga shiga rigage na Fulani ana karantar da su addini. Wannan kuma shi ne the worst abin da ya faru ga Fulani. Su suka kawo addini ƙasar nan ko suka jaddada shi, amma kuma yanzu an basu a baya wajen ilimi na addini. To kaga wannan ƙalubale ne ga masu da'awa a lokacin yake cewa sai an dinga shiga dajikan nan. Lokacin da muka dawo mun nemi shugaban ya sunansu yan Fulani ɗin nan, Miyetti Allah na jihar Katsina. Shi to a yanzu ku malam ya za ku je wa'azi wajen Hilali? Aka je aka riƙe wani a bari dai sai a samu zaman lafiya. To kaga yanzu ya za ka shiga wannan dajin ka ce ka zo wa'azi? Man da mamu yanzu da sauƙi-sauƙi a jihar Katsina. To amma dai wannan yana daga cikin manyan dalilai. To sai aka zo a lokacin ana satar shanu ɗin da aka dinga waɗansu sai a zo a kwashe mai shanu. To ka ga jahilci, gashi kuma an zalunce shi. Yanzu me zai ce? Bari ya rama. Wannan jahilcin nashi da rashin wayewa shi zai sanya ma ya zalunci wanda ba shi ya zalunce shi ba. Shi daga kawai ramuwa ce yake. To wannan yana daga cikin abin da ya sabbaba aka samu wannan fitina. Su kaga hutun da fitina ce wadda take da alaka da jahilci da wauta, to ƙarfi bai maganinta. Sai mi? Sai ilimi. Dole sai ilimi. So dole sai an ilmantar da waɗannan mutanen, an wayar da su, an nuna musu addini, an nuna musu rayuwa, sannan ko za a samu sauƙin waɗannan abubuwa.
Abin akwai ɓarayin da ke damun kewayen garuruwan Cikin dare suke zuwa bayan an ci ciranci su je su auka mutum.
Na'am. To Allah ya sauke, Allah ya mana maganin su, Allah ya bayyanar da su, Allah ya tona asirin su, ya kawo mana maganin, ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yaɗa da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumble, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.